A ƙarshe kuma ina son kame in rihe gaba ɗaya in yi jinjina ta musamman ga hukumominmu. Duk da wasu mutane sun yi ta tsegumi ina yawaita magana akan hukumomi, to na yawaita saboda ba mu taɓa ganin irinsu ba a tarihi. Don haka ina jaddada jinjina sosai ga hukumominmu na Nijar akan wani alheri wanda mu mun ji daɗi, kuma duk inda musulmi yake ya ji daɗi, banda sauran alkhairan da suke ta yi. Kuma a cikin wannan satin muka samu labarin cewa hutun da aka ɗauka ana badawa saboda salloli na Kiristoci, yanzu an shahe shi, an maido hutun 'yan lakwal 10 na ƙarshen watan Ramadana za a ɗora yin shi. Wannan abin jinjina ne, abin farin ciki ne, domin in ya zama na wani daga cikin shugabanni magabata ya ba da hutu radda ake ƙiyamar laila ran 27, ran nan kaɗai ya ware ya ba da hutu, an jinjina mai akan haka. To ina ga wanda ya shahe wancan wanda aka saba da shi na hutun kwana 10, ya maido shi 10 na ƙarshen Ramadan. Wallahi muna jinjina ƙwarai ga jagororinmu, haka da suka yi daidai ne, kuma duk musulmin kirki ya ji daɗi, ya yi farin ciki haka. Da haka muna fatan Allah ya ƙara taimakonsu, kuma Allah ya ƙara kaɗo hankalinsu zuwa ga ababe waɗanda suka dace da wannan al'ummai ta Nijar, suka dace da addininmu na musulunci, suka dace da ra'ayoyin talakawansu. Allah ya kama masu, ya masu maganin duk wani maƙetaci da mahassadi, duk wani wanda ya shibka tsiya, Allah ta'ala ya kwaɓe musu wannan tsiya, ya ba su kariya da gare ta. Wala haula wala quwwata illa billah.